نبينا محمد
Su taimaka ma gwamnati.
وعلى آله وأصحابه أجمعين. Amma ba'du, ‘yan uwa musulmi masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara yi mana lale marhabin zuwa ga majalisinmu na tafsiri a wannan wata mai albarka na Ramadan, wanda ga shi cikin ikon Allah har mun shiga rana, an shiga wato wani loto, wani ɓangare, wata goma mai tsada, mai daraja, mai falala, mai gwaɓi, mai cike da alkhairi, goman ƙarshe na Ramadan. La'alla madadin jelar raƙumi zan yi amfani da wannan daman na ɗan faɗi ko da a gurguje kan falalar goman ƙarshe na Ramadan. In ya so, in aka sami lawan lokaci daga baya, sai mu taɓo jelar raƙumi kamar da muka saba. Goman ƙarshe na Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya kasance yana ƙara himma, dama bisa himma Allah ta'ala ya yi shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bisa himma da azama, tunda shine shugaban ulul azmi gaba ɗaya, shugaban masu jajircewa kan bin Allah. Allahumma salli wa sallim alai. To idan goman ƙarshen nan ta zo, yakan ƙara kan ƙara, yakan ƙara himma kan ƙarin da yake da shi, har ma yakan jingina shimfiɗa, kinaya kenan gabarin ma bacci da taƙaita bacci. Hikimar cin amfanin goman ƙarshen nan, la'alla kasawa da muke da ita tun daga 1 ga Ramadan zuwa 20, cikin falala ta Ubangiji da rahama da jin ƙai, sai ya getta mana kurakurai da aka samu. Shi yasa cikin hikimar mahaliccinmu ya ma keɓe waɗannan kwanaki na ƙarshe da yin dace da wani dare, wanda in ka dace da daren kamar ka yi ibadan shekara 80 ne. Shi ne daren Lailatul Qadri, wanda Allah ce khairun min alfi shahrin, ya fi wata 1000. In kai lissafin wata 1000 zai baka shekara 80 ne. Ana samun wannan dare mai albarka cikin waɗannan kwanaki goman ƙarshe, ko dai 21 daren, ko 23, ko 25, a cikin dai kwanaki na mara. To amma sai aka umurce mu da zage damtse wajen yin abin da ya kamata a yi duk cikin kwanaki 10 ɗin, saboda dacen na iya zuwa maka a ɗaya daga cikin waɗannan lokuta ɗin. La'alla yadda Allah ta'ala ya mu cikin rahama, tsawon lokaci muna da ‘yar kasala-kasala, inda an ce da mu ai tabbas gidigat 21 ne, da sun yi bacci na kawai, sai lokaci na yin ɗauko sallayata, na san lokacin dama. To amma sai aka ce a je a nema a cikin kwanakin nan, kuma kyakkyawan zaton yakan ƙarfafa cewa 27 daren. To goman ƙarshe kenan. ‘Yan uwa masu girma, ba wanda ke da tabbas cikinmu zai ga Ramadan mai zuwa baɗi. Ashe damar kenan yanzu, ka ci amfanin damar, a karanta bacci, a yi tsayuwar dare, a kai ma Allah ainihin kuka da koke-koke, domin shi ne sami'ud du'a. Ya ma ce ku roƙe ni zan amsa muku. A cikin sura ta 40 aya ta 60 Ghafir ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati, waɗanda suke girman kai gabarin bauta min za su shiga jahannama dakhirin, a ƙasƙanci a wulakanci. Wannan dare Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, cikin hadisi mai lamba 3513 cikin Sunan Tirmidhi, da hadisi wanda Ibn Majah al-Qazwini ya fitar a cikin hadisi mai lamba 3850, kuma hadisi ne hasanun sahih. Imam Ahmad bin Hanbal Shaibani ya fitar cikin Musnad, sai ya sa masa suna ma Musnadu Aisha, an gane ko, Musnadu Siddiqati haka ya kira ta.
Aisha binti Siddiq, musnadin matan nan mai gaskiya Aisha ‘yar mai gaskiya, a cikin hadisi mai lamba 25,384 da sauran wurare guda biyar. Haka shi ma Nasa'i ya fitar da hadisin a wani wuri. Dukkaninsu hadisin Abdullahi ibn Buraida, wanda Nana Aisha ita ce basahabiyar wato ainihin hadisin. Take cewa, na ce, ya manzon Allah, idan na fahimci wannan daren daren Lailatul Qadr ne, me zan ce ya Rasulullah? Sai ce, ki ce Allahumma innaka afuwun. Ku ji maganar, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, kai ne afu, mai yawan afuwa, mai yawan kawar da kai gabarin kurakuran bayi. Allah kana son afuwa, Allah kai min afuwa. Hikimar shigo da wannan musamman, akwai wanda suke yin ƙari sai su ce Allahumma innaka afuwun karimun. To karimun nan ba lafazin manzon Allah ba ne, wasu suka ƙara. Aka yi suke limamai lokacin kunuti da tahajjud daga Allahumma innaka afuwun karimun. Na'am, Allah karimun ne, tunda ya ce ma gharraka bi rabbikal karim. Amma abin da muke cewa, in dai wannan addu'ar zaka faɗa, kar ka so ka kalmar da manzon Allah bai faɗa ba. Sinadarin a karɓa maka addu'ar, faɗi yanda shugaban halitta ya faɗa. Tsaya wurin. Alkhairu kullu alkhairi fi ittiba'i man salaf, wa sharru kullu sharri fi ibtida'i man khalaf. Saboda haka wannan garaɓasa ce Allah ya koro mana goman ƙarshen nan. Mu mazuwa musulunci muke da wannan gatan, muke da wannan matsayin, kar a yi ƙasa a gwiwa. Gashi nan mun zo a yawaita karatun Ƙur'ani. In ka gama za ka iya sauke Ƙur'ani sau uku a goman nan, an tawa za ka iya. In ma ka ga to shi kenan ka riɓanya irin abin da kake bayarwa na taimakon abinci. Ya ku 'yan kasuwa, ga wata dama ta samu daga Ubangiji, kada a buɗe mutane kuma a sake callara farashi sama. Babu alkhairi gare ka. Nemi lahirarka da duniya da kake da ita. A yi ƙoƙari marayu a ba su agaji, sannan mu yawaita kai ma Allah kuka kan wannan annoba ta COVID-19 da ke addabar duniya, da garinmu Kano musamman, da ƙasarmu, da kuma duniyar musulmi gaba ɗaya. Cutar bata ƙarfin Allah ba, wace ce ita? Fiririyar soja cikin sojin Allah ne kawai. To mu kai ma Allah kuka, domin yana ƙarƙashin innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Saboda haka wannan a taƙaice kenan kan goman ƙarshe, gashi na har mun shigo. Allah ka samu ci amfanin wannan lokaci, kar ka samu yi kasala. Sai mu je ga tambaya ɗaya ko biyu, sannan sai mu je ga tafsiri. Barakallahu fikum.
Mai tambaya ta farko, ɗan uwa Malam Hamza Balarabe daga Zaria, wanda ya kira jiya, ya ce yana buƙatar fassarar Alhakumu da fa'idojinta.
To, Alhakumu Takathur ai sunan sura ne. Sunanta Suratu Takathur. Wannan sura ita ce sura mai lamba 102 in ka ɗauko daga Bakara za ka je ƙasa. Lambar ta kenan 102. Kuma wannan lamba tana da ayoyi duka-duka wato guda 18 ne. A guda takwas ne, afwan, takwas kawai. Tana da kalmomi kalma, kalma, kalma guda 28. Alhakum, attakathur, hatta waɗannan in ka tara, tana da kalmomi guda 28. Tana da harufa, harufa al, ha, ko, mu guda 122 bisa ƙididdigan malaman addil ayat wal huruf wal kalimat. Wannan kenan dangane da surar. An sa mata suna at-takathur, wato daga at-tafadul, taƙama da yawa. Hikimar sanya mata wannan suna, suka ambaci ruwaya kamar guda uku. Aka ce tsakanin Banu Sahamin da Quraish a Makka sun yi taƙama, ku suwa ke da manya cikin gidanku? Suka ce mun fi ku manya. A'a, wane ai namu ne, wane namu ne, wane namu ne. Sai aka so a rinjayi Quraish, sai suka ce a aka so a rinjayi Banu Sahamin kai, sai suka to mu je makabarta mana, wannan da ke kwance a nan naku ne, ai namu ne. So da wannan sai suka fi Qurayshawa yawa akan wannan burokoko din. Ruwaya ta farko. Ruwaya ta biyu, Mutanen Madina ne, Banu al-Haritha da kuma Banu al-Harith, suka yi irin wannan takama da fankama da takama da yawa. A taƙaice kenan. To shine Allah ta'ala ya saukar ya ce alhakumut Takathur. Takama da yawa, yawan dangi da dukiya ta shagaltar da ku. Hatta zurtumul maqabir. Zurtum ai dufintum kenan. Ai ba wai ziyara ba ne ordinary ziyara, la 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 la. Malamai suka ce ai duk wanda ya je kabari ziyara yayi, dan ba nan ba ne ainihin matabbatin. Akwai lahira nan gaba. An gane? Idan aka mutu barzahu za a shiga. Bayan barzahu fa akwai annushur, fitowa daga kabari. Akwai alhashar. Daga alhashar ko dai darun na'im ko darun naqim. Na'udhu billahi min zalik. To ashe kenan wanda ya je kabari ziyara yi. Shine dalilin saukar da aya din. Alhakum wato abin nan ya rinjayar da ku, kuka shagala da har gashi wai kun je kabari. Da fata mai tambaya na jin wannan. Amma dangane da falalar suratul Takathur, ya ishe ta falala, sura ce cikin Qur'ani. Ya ishe ta. Amma dangane da ko akwai hadisi da ya tabbata akan falalarta, ba mu san hadisi ɗaya da ya inganta ba. Babu. Na'am, hadisan da suka yi magana kan falalan surori ai ba su da yawa. Akan Fatiha ƙwarai ya tabbata. Akan Baqara da Ali Imran ka annahuma ghamamatan ko ghayayatan, wannan ya tabbata. Falalar Tabaraka. Na'am. Izazul rubul Qur'an. Qul huwa sulusun Qur'an, wannan da ya tabbata. Amma sai aka samu wani mutum ana kiransa Nuhu Ibnu Abi Maryam, maƙaryaci, sai dinga tattaro hadisai ko hadishai da ke magana kan falalar surorin Qur'ani. Har Ibnu Hibban ana kiransa Nuhu Aljami, wato tattaro, ya taro wancan ya kawo wannan. Sai Ibn ke cewa jama'a kulla shay'in illa sidq, komai ya tara in ban da gaskiya. To kaga wannan suka ne gare shi. Jama'a kulla shay'in illa sidq. To shine aka ce da shi, me yasa kake tattaro hadisan ƙarya kan falalar sura? Ya ce ai na ga mutane sun shagala da magazi na Ibn Ishaq da fiqhun Abi Hanifa, shi yasa sai kai ƙarya. Sai ke ce ai ni kadhabtu lahu la alaihi. Wai ana ya manzo Allah ƙarya ne mai jamin amfani, ba ƙarya mai halakarwa ba. Wannan shedanci ne. To shine wanda zaka ce yake da littafin da ya tattaro falalar sura kaza, nan zaka ji ana cewa wanda ya karanta idza waqa ba zai talauci, wannan bai tabbata hadisi ba. Ko wanda ya karanta Yasin in zai mutu to shikenan kaza kaza kaza. Wannan babu wani hadisi ruwaya ingantacciya akan falalar suratul Takathur. Ya ishe ta falala sura cikin Qur'ani, Allah ne ya saukar da ita, kuma tana da lada da falala da daraja kan kowace sura da zaka karanta. So ba a tafaduli tsakanin surori da watanni, la la la. Amma ana magana wato ruwaya, abin da muke magana kenan. Da haka ne har malamai suke jan hankalin ɗaliban ilimi su mai da hankali da wasu daga cikin littattafan tafsirin da suka ƙunshi irin waɗannan bayanai, tafsiransu ba isnadi ba ne wanda yake musnadi, kamar tafsirin Abu Sa'ud da tafsirin An-Nasafi da tafsirin Zamakhshari, of course, ga kuma i'tizalanci game da shi, Al-Kashshaf, kamar tafsirin Fakhr Razi da kuma tafsirin Al-Thalabi, Al-Kashf wal Bayan. Wanda ɗalibi zai fi dogara da su kai tsaye, tafsirin Tabari, tafsiransa musnadi ne yani, da tafsirin Ibn Kathir, da kuma tafsirin Abd ibn Humayd, da tafsirin Ibn al-Munzir, da kuma tafsirin Ibn Mardawiyya, da kuma tafsirin Al-Baghawi. Al-Baghawi ya ɗauko tafsirin Al-Thalabi ne ya masa gyara, kamar da Ibn Taymiyyah ya faɗa. To waɗannan za su baka tafsirai madara. Amma tafsirin Tanwirul Miqbas fi tafsir Ibn Abbas, ƙarya aka yi ma Ibn Abbas, bai tabbata na shi ba ne. Araftum? Na ɗan faɗaɗa bayanin kaɗan ne dangane da ita wannan sura, ga matsayinta, ga darajarta, amma magana cewa ko akwai hadisi da ya inganta akan falalarta, ba mu san da wannan ruwayar ba. Dan uwa mai girma, da fata ka ji amsa ka, kuma Allah ya sa mun dace. Iqra.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
اقرأ.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
Wannan ita ce aya mai lamba 148 cikin Suratul Baqara. Kar mu mance muna cikin siyaƙin abin da ya faru game da Banu Isra'il tun daga zamanin Annabi Yusha'u na faɗa ja bayan Annabi Musa, bayan Annabi Yusha'u annabin da ya biyo ba shine Annabi Ilyas. Ilyas ya bar duniya lokacin da suka bauta ma gunkin Ba'al, atad'una Ba'alan wa khaliqin, garin Ba'al Bak. Bayan shi sai Annabi Al-Yasa'u ya taho, ba ku manta ba. Bayan Al-Yasa'u muka ce saiwa, sai kuma Annabi Samuel ko Shamuel da suke kira Samuel a yau. To ana jin shi malaman tarihi suka ce shi Annabi Samuel shine wanda da ya zo daga baya ya jagorance su yaƙi don su ƙwato wannan tabut wanda fihi sakina mimma taraka alu Musa madalla. Suka ce ka naɗa mana komanda, aka ce ga Ɗaluta, suka ce ta ya za Ɗaluta walam yutasa'ata min almal. Sai ce Allah ya zaɓe shi a kanku, Allah ba shi bastatan fil ilm, ya ba shi ainihin ƙari a ilimi da kuma ainihin jiki. An gane ko? To wannan dan sake tunatar da mu baya abin da ya gabata ne, saboda mu kulla alaka tsakanin bayan as-sabiq wal lahiq. To shikenan, bayan Allah ya gaya musu wazadahu bastatan fil ilmi wal jismi, an gane? Kuma Allah ya ce yana ba da mulkinsa ga wanda yake so. Lallai Allah mai yalwan baiwa ne, mai ilimi. Sai ce wa qala lahum nabiyuhum, sai annabin nan nasu ya ce da su inna ayata mulki an ya'tiyakum at-tabutu fi sakinatun min rabbikum wa baqiyya mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu mala'ika, tahmiluhu mala'ika. Annabin sai ce da su alamar mulkin shi ɗalutan nan da kuka rena, akwati zai zo muku, cikin akwatin akwai sakina, natsuwa, abin da ke ƙara haɓaka imaninku. Natsuwar ba daga kowa ba ne, min rabbikum, daga Ubangijinku. Wa baqiyatun mimma taraka alu Musa, da wanji na abin da gidan Annabi Musa suka bari, wa alu Harun, da kuma gidan Annabi Harun. Idan ka ce al, mutum da na kusa da shi masu bin su akan imani. Alqiyamati adkhilu ala fir'aun ashad al'azab, shi da ƴan mutanensu da suka bi shi kan kafirci. Araftum? Mala'iku suna ɗauke da akwatin. Inna fi dhalika la ayatan lakum, lallai cikin wannan abun akwai aya gare ku.
Wana gaya mana a baya, aya takan zo a ma'ana hannu wajen biyar. Aya takan zo ana nufin Qur'ani, yatluna ayatillah ana Allah, kaga Qur'ani ake nufi. Aya takan zo ana nufin alama, wa fil ardi ayatun lil muqinin wa fi anfusikum, arabtum? Haka shi ma nan aya abun lura, cikin wannan akwai aya gare ku in kun kasance ku muminai ne. Shikenan, an riga an gama shiri. Ɗaluta shine jagoran yaƙi. Akwai kasun gurmin kafiri ana kiransa Jaluta. An gane? Yawwa, Jaluta. Turawa suna ce da shi Goliath. Har sukan yi kar magana, "I will make a Goliath of you." Sai na mai da kai Jaluta na biyu a wajen yaƙi. Ya zama karin magana a wurinsu. Amma muna da adabiyat namu. To lokacin da Ɗaluta ya fito za a fafata, sai Allah ke ba mu labarin abin da ya faru. Falamma fasala Talutu bil junud. Lokacin da ainihin Talut fasala ya fito, yayi diri, yayi shiri, aka je bakin daga da rundunarsa, to sai gaya ma rundunar ƙa'ida. Qala, sai ce, inna Allaha mubtalikum bi naharin. Ku tsaya, ka ku tsaya, ku tsaya. Allah zai jarrabe ku da wata ƙorama. Ƙoraman nan ruwanta a lokacin zai yi daɗi. La'alla za ka hararo ma a ɗan jarrabe su da ɗan kishi-kishi tukun. Ina jarrabawa ce. An gane ko? Faman shariba minhu, duk wanda ya sha daga wannan ƙoramar, to falaisa minni, ba nawa ba ne, baya tare da ni. Wa man lam yat'amhu fa innahu minni. Wanda bai ci ba, ka gani an kira ruwa ci. Daga nan suka ce, shin ruwa tuwo ne? Wani ce ƙwarai kuwa. Allah ya ce wa man lam yat'amhu. Dalili, ai rijiyar Zamzam ta zama abinci ga Abu Dharrin shi wata guda. Ya ce sai da na teɓa. Annabi ya ce innahu ta'amu tuna. Araftum? To nan sai ce wanda ya sha daga ruwan wannan ruwan to baya tare da ni. Amma wanda bai ɗanɗani ruwan ba, to shi wannan na kenan. Kaga yana ba askarawan sa ka'ida. Kana gani yau in za je yaƙi a ce kai ka je ka rage teɓa, ka je ka exercise jikinka ya zama light, ya zama za ka iya zurawa da gudu da sauransu misali. To ka ɗauki irin wannan ne Ɗaluta yake gaya ma sojoji kafin a fara mai yaƙi. Illa man igtarafa ghurfatan bi yadihi. Ko da aka ce kasu kasu kar ku sha ruwan, sai wanda igtarafa ya ɗan kamfato. Bahaushe in ya ce da kai ai kamfata na yi, yayi kama da kwankwada ne? Wanda ya kwankwada da wanda ya kamfata, wanda zai fi ƙoshi? Shine. Sai aka ce sai dai wanda in ya kamfata kawai kuma da hannu, dan baka kiran kamfata da masaki. Da fata an gane ko? Sai wanda ya kamfata da hannunsa. To kaga nan ci aka kakku sha ruwan, akwai hikima ciki. Amma me ya faru? Fasharibu minhu, suka sha, suka yi mankas minhu daga wannan ƙoramar. Illa qalilan minhum, hadha istisna zat kana mansuban, sai kaɗan ne cikin su. To aka ce wannan sai janyo musu ko nauyin jiki da kuma saba umarnin shugaba. Falamma jawazahu huwa wallazina amanu ma'ahu, lokacin da Talut jawazahu ya wuce wannan ainihin zango din, shi tare da waɗanda suka yi imani tare da shi, ai amanu billahi ma'ahu kenan. Araftum? Qalu, sai suka ce, sai tsoro ya kama su, sai suka ce la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi. Kai, gaskiya ina, ai ba za mu iya tunkarar Jaluta ba a yau, shi da rundunarsa. Qala alladhina yadhunnuna annahum mulaqullah, waɗanda yadhunnun ay yuqinun, adhan mahallin sakankancewa ne. Waɗanda suke da tabbas suka ce a'a, wanda suka za da Allah kenan. Sai suka ce kam min fi'atin qalila, yau ai sautari jama'a yar kaɗan, wani yanki na mutane ɗan kaɗan, ghalabat fi'atan kathira, amma bi idnillah.
Sun rinjayi cincirin da mutane da yawa, amma da izinin Allah. Wallahu ma'as sabirin, Allah na tare da masu haƙuri. Ina hikimar kammala ayar da magana haƙuri? Ba su yi haƙuri wajen biyayya ba, sannan sun gamu da wato aljubun tso.
أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. آية mai lamba 150 daidai kenan cikin Bakara. Walamma, a lokacin da barazu suka yi fito na fito don kafsawa da karawa da shi Jaluta da rundunarsa, ƙalu, sai suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, afrik. Jaluta yana jago.
ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
Ci gaba.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Fahazamuhum bi iznillah, sai suka kayar da su. Kalmar hazama shine a rushe wata tirjiya ta gamu da al'inhizam. An gane ko? Sai ya zamanto jama'ar Taluta da masu imani da shi wanda aka tace su, sai Allah ya ba su galaba, sai suka rugurguza su tawagar Jaluta da tasu jama'ar. Amma ba da ƙarfinsu ba ne, bi iznillah, da yardan Allah da izinin Allah. Cikin waɗanda ke cikin rundunar Taluta akwai Dawuda alaihi salam, baban Annabi Suleiman. Shi ne ya ta maza, yana da ƙuruciya, ya tinkari jagoran yaƙin Jaluta ya kashe. Ya ce waƙatala Dawudu Jaluta. Sai Annabi Dawuda ya kashe Jaluta, sai maziyarsa ta ƙara fitowa. Annabi cikin annabawan Allah, wata na Dawuda Zabura, baban wa? Annabi Sulaiman. Wa Dawuda wa Sulaimana idh yahkumani fil harthi idh nafashat fi ghanam alqawm wa kunna li hukmihim shahidin fa fahamnaha man? Sulaiman. Allah ta'ala ya ce sai Dawuda ya kashe Jaluta, wa atahu Allahul mulka. Kalli maganar, wa atahu Allahul mulka. Nan za ka gamu da matsala a Arabiya. Idan 'yan Arabiya na cewa الضمير يعود إلى أقرب مذكور من الاسمين في حالة واحدة, to ya zaka yi nan? Ko Allah ta'ala ya ambaci annabi wa qatala Dawudu, sunan farko kenan, Jaluta. Arabiya suka ce idan kana da suna biyu, lamiri na komawa zuwa ga mafi kusaci da lamirin ne. Misali, na ga Balarabe da Zaidu na bashi, Zaidun kake nufi, domin shine kusa da pronoun. To nan zai yi ka ce Allah ya ba Jaluta ne mulki da ilmi, sai yaƙin ba zai karɓi haka ba. So akwai inda ƙa'ida ka aje ƙa'idar ka kawai. Kamar da suke cewa ne wai al'atfu yaqtadi taghyir, ba dole ba ne mughayara. In ya ce sharibtul ma'a wal asira, wal wawi da ke fa'idantar da atafi ne. Ka tara ruwa da ainihin asir. Menene asir ne? Juice misali. Cikin hukunci ɗaya shine mai ashiru. To sai suka ce ainihin al'atafu yaqtadi al-mughayara. Sai suka ce ba kullum ba ne haka ke faruwa. Domin da Allah ta'ala ya ambaci man kafara billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, sai ce me? Wa Jibril. Man kana aduwwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi, sai ce me? Wa Jibril wa Mikal. Ya ambaci mala'iku, ya atafi da su, ba da ɗaya suke ba. Suka ce ashe ba kullun atafi ke fa'idantar da mughayara ba. Ban gane ko kuma ce me nake so na faɗa ba nan. Alaƙa ce tsakanin su. Saboda haka a nan Allah ta'ala ce fa hazamuhum bi idnillah wa qatala Dawud Jalut. Sai suka kayar da rundunar shi Jaluta, aka yi biji-biji ƙasa-ƙasa da su. Kuma Annabi Dawud da ya kashe Jaluta, wa atahu Allah, sai Allah ya ba shi shiwa. Jaluta kafiri? Dawud. Tare da Jaluta shine kusa da ainihin lamirin ai. Kuma sai Allah ya ba shi al-mulka, ya sala. Mulki. Mulki. An gane ko? Wal hikma, suka ce da annabci. Yawanci idan Allah ta'ala ce wato ainihin hikima a siyakin annabawa, annabci ne. Da haka suke ganin shi ma Luqmanu annabi ne a wani ra'ayin. Saboda Allah ya faɗa, walaqad atayna Luqmana al-hikmata an ishkur lillah. Ba lalle ba ne, amma qara'in na tabbatar da annabcin Annabi Dawud. Annabi Dawud, Qur'ani ya tabbatar da haka. Mun ba shi ainihin Zabura, so annabi ne, in ka so ka ce manzo ne, li'annahu ja'a bil kitab. Araftum? Sai muka ba shi mulki da hikima, mulkin da kuma ɗan shi ma ya gaje shi. Wa warisa Sulaimanu Dawud, ɗan shi ya gaje shi. Araftum? Wa allamahu mimma yasha. Kaji fa, Allah ya ilmantar da shi, shi Annabi Dawuda, mimma daga abin da shi Allah yake so, ya ba shi ilimi. An gane? Idan suka ce yana karatun Zabura, hatta ruwa kan tsaya saboda kyawun muryarsa. Ga mulki, ga isa, ga dukiya, ga annabci. Da Yahudawa suke danganta kansu ga Annabi Dawuda, ai ƙarya suke yi. In ka kalli tutan Isra'il tana da Star of David, Najmu Dawud. Hum kadhibun. Fa Dawudu bari'un minkum bara'ata dhi'bi min dam Yusuf. Annabi Dawud na wani wadi, su suna wani wadi na kashe mutane da ta'addanci tunda suka kafa Isra'il 1958 ko 48 zan ce misali. Araftum? Dan haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ilmantar da shi daga abin da Allah yake so. Sai ce walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din, ba domin takawa wasu mutane birki da Allah ke yi da wasu ba, la fasadatil ard, da ƙasa ta lalace gaba ɗaya. An gane? To Allah sai taka ma wasu birki da wasu. In ba don haka ba, lahuddimat sawami'u wa biya'un wa salawatun wa masajid. An gane ko? To za ka iske idan mutum zai yi laifi, ai akwai ɗan sanda sai daddara. Ko? Ai in ne kaza za ka yi na kofur. Da haka suke cewa wato man amina al'uquba asa al'adab. A wani karin magana mai kyau. Man amina al'uqubata asa al'adab. Wanda ya amince ba za masa komai ba sai abin da ya ga dama. Shine suke cewa da Hausa, ba gagararre. Man amina al'uquba asa al'adab. To da haka Allah ta'ala ke cewa ba domin taka burki da Allah ke ma wasu mutane da wasu ba, da ƙasa ta lalace. Daga nan za gane muhimmancin mulki mai adalci. A gane? Za gane muhimmancin a samarwa mutane tsaro. Saboda difa'i ne ai. Na sha faɗa, duk hukuma tana buƙatar abu shida: ta samar da tsaro, ta samar da ilimi nagartacce, da aikin yi, da abinci, da harkar lafiya, da kayan more rayuwa, infrastructure, albuniya at-tahtiyya, wutar lantarki, ruwa, da kuma hanya mai kyau. So ba domin kariya da Allah ke, Allah na taka ma wasu birki, haka nake fassara misali, da wasu ba, da ƙasa ta lalace. Araftum? Walakin Allah dhu fadlin alal alamin. Sai dai Allah ma'abocin baiwa ne alal alamin, ga halittu gaba ɗaya. Karka ce ga talikai, na sha wannan bayanin. Allah ka ba mu falalarka. Tilka ayatullahi natluha alai. Sai Allah ya mai da siyaki ga annabin sallallahu alaihi wasallam. Allah ce tilka, waɗancananka ayoyin da kake ji ya manzon Allah, muna karanta su gare ka ne bil haqqi, da gaskiya. Wa innaka laminal mursalin. Wa innaka, wannan kafin wa ya ɗauke ta?
Shi kadai alaihi salatu wassalam. Lallai kai tabbas la wallahi kana daga cikin manzanni. Allah sai ya rantse maka? La yu'akkid ya akhi, yu'akkid. Lallai kai kana daga cikin manzanni ya Rasulullah. Allahumma salli wa sallim alaihi. To kun ga wannan ki ƙara tabbatar maka da mu'jizar manzon Allah. Bayanan aka yi wannan abu ɗin. Mama nan ya kai muka sani ya zaɓe shi ya ba shi wahayi. Shi yasa Qur'ani ke ƙalubalantar duniya, ku taho da aya ɗaya irinta. Qur'ani zai gaya maka gaibin da ya faru a baya, baka nan bana nan baka nan. Sai mu je ga aya ta gaba.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
Nan ka manzanni mun fifita manzanni kenan. Allahu akbar. Sai ce minhum, cikin manzanni akwai man kallama Allah, wanda Allah ya zance da shi. Wane ne wannan? Kuna da inda Allah ya ce mu Musa magana? Ku bani aya. Khalas. Wa kallama Allah Musa taklima. Shine ba wace ke cewa Musa kallama ayan Allah. Ko? To Allah ta'ala yayi magana da Annabi Musa. Kaga sai Allah ya ambaci wannan ta miza gare shi. Na sha faɗa Annabi Musa a lissafi sau 136 aka kira shi a Ƙur'ani. Wa rafa'a ba'dahum darajatin, Allah ya ɗaga sashin annabawa wasu kan wasu da darajoji. Misali duk cikinsu gaba da Allah ya fifita su da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ya ce wa ataina Isa ibn Maryam al-bayyinat. Mun karfafe shi shiwa Annabi Isa da ruhi mai tsarki. Wannan ruhun suka ce shine mala'ika Jibril, yu'ayyiduhu yuthabbituhu a lokacin da awasa alaihi salatu wassalam. Walau sha Allah, yau da Allah ya so waɗanda suka zo bayan su ai da ba su yi yaƙayya da karkashe juna ba. An gane ko? Bayan hujja ta zo musu, walakin ikhtalafu, saɓani suka yi. Gaskiya ta zo musu sun gani, saboda son zuciya sai suka ƙi, sai rikici caɓe tsakaninsu. Walau sha Allahu maqtatalu, da Allah su da ba su yaƙiya ba, walakin Allah yaf'alu ma yurid. Sai dai Allah yana aikata ma yurid, duk abin da Allah yake so. Kuma shi tsarin Ubangiji iradarsa nafiza ce. Kai kaza ya Allah. Yus'alun. Aya ta gaba inda sauran lokaci.
يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. A har kullum mun sha tunatar da mu, Dan Mas'ud Allah ya ƙara masa yadda yana cewa Idan ka ji Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, to Ubangijinka ne ke kiranka, ka ara masa kunninka. Ya ce domin yana kira ka ne saboda ɗayan abu biyu: imma li ya'muraka fa'tamir wa imma liyanhaka fantahi. Araftum? Fa'a'iru ilaihi a gida 40. Duka duka abin da za ka fita firiri ne fendoro. Amma sai shaiɗan ya zo ya fitsare wa mutum kai. Yau ai motar ka yanzu ka gabata da inji, yanzu ka gaba ka da taya. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqr wa ya'murukum bil fahsha. Araftum? Idan misali kaddara noma kai, mu sake faɗaɗa maganar. Babu zakka cikin hatsi sai ya kai nawa? Ausuqi 5. Ausuqi 5. Fuqaha suka ce wal wusqu 60 sa'a. Ausuqi zai baka tiya 60. Kenan in na noma shinkafa ko gero ko ibro ko acca ko dawa, babu zakka sai ya kai ausuqi 5. Sai ka ce 5 sau 60. Ku bani lissafi. Ba ku lissafi ba? 300 ne ai. Kenan sai idan kana da tiya 300 za ka fidda zakka. Kuma 300 nan sai ka raba nawa? Gida 10. Ushiri fa. Dan Allah ka ji. Tiya 300 in ka raba gida 10, 10 ta shiga 300 sau nawa ne? Kacal fa. Shi za ka bayar zakka. Wannan fa idan ruwan sama ne ya shayar. Idan kuma irrigation ne, au kana saihan au nadhan, sai ka raba 30 gida biyu, shine nisful ushur. Kwano nawa? Amma shedan sai kane kane ya hana mutum fitarwa. Tare da ba wai lallai sai zakka ta wajibi ba, mimma razaqnakum, abin da kake da shi na gida na ci da sauransu ka bayar. To Allah na tallata mana wannan aikin alkhairi ne, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ciyar daga abin da muka azurta ku da shi min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala shafa'a wal kafiruna humuz zalimun. Tun kafin wata rana ta zo wadda ita ranar gaskiya babu ciniki a ciki. Wannan rana ba magana zuwa kasuwa a saya ko a sayar, an riga an ƙare a nan duniya. Shi sai ce la bai'un. Ka duba lamun nafiya ta yi mubashara da annakira don ta fa'idatar da korewa gaba ɗaya. Babu wani ciniki fihi a wannan ranar, wala khullatun, babu badaɗantaka. Menene badaɗantaka? Suka ce alkhulla martaba ce sama da wato mahabba. Wani khalilina ne, badaɗina, darajar ta fi ka ce habibi ne kawai misali. Araftum? To a wannan rana baka da khalili, ba masoyi wanda zai ba da kariya gare ka. An gane ko? Wala shafa'a, babu kuma ceto. Wal kafiruna humuz zalimun, kafirai a har kullun su ne azzalimai. Kafirai sun sifatu da wannan mummunan sifa na zalunci, kuma zalunci mai ma nau'i biyu. Samfurin farko na zalunci mai shirka. Su ake yin shirka? Kafirai. Sinfi na biyu, zalunci na cikin mu'amala. Su yi amfani da ƙarfin mulki su faɗa ƙasashen da suka sun bi su ƙarfi da ƙarfin tattalin arziki, su ɗora ma kowa, kowa dole sai ya bi ƙa'idar su, ku aje musuluncin ku. Menene wannan in ba zalunci ba misali? To sai Allah ta'ala ce wal kafiruna humuz zalimun. Lalle kafirai su ne azzalimai. To sai haka ɗin yayi daidai da kun ce saura minti 5, to za mu tsaya, za mu tashi Ayatul Kursi gobe idan Allah ya raya mu. Sai mu sake karkarewa, jazakumullahu khair, da bayani har yau ƙari kan goman ƙarshe da muka shiga. ‘Yan uwa masu girma, a goman ƙarshe akwai gagarumar ibadan nan da kowa ya san ana yi ga wanda yake da hali, ibadar mai i'tikaf, i'tikaf. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Allah ya ce ba ku ba runguman matayenku alhali kuna masu lazimtar masallaci da ibadar I'tikafi. Kenan man kana mutalabbisan bil i'tikaf ya'tazil an-nisa khalas ala tul. To tambayar ita ce, za a shiga i'tikafi yaushe ne? Hadisin na Aisha da safe ne bayan alfijir. Wasu sun tafi akan cewa ko da bayan ma sallar magariba khalas. Ana i'tikafi ne a masallaci wanda ake yin juma'a ciki. Wasu sun ce duk masallaci ma, dalilin su fil masajid. So masallacin da ake sallah biyar a unguwa zaka iya, lakin hadal kalam marjuh, ba shi da kwari. Saboda idan kai a masallacin da ake sallah biyar kadai, to zaka tilastu zuwa ga ficewa zuwa ga sallar juma'a. Haka ɗin kuma zai haifar da ƙila itikafin ka ya karye, dan daga fitowa daga masallaci za ka gamu da abokanai tattaunawa. To don ka samu kwanciyar hankali in za ka yi i'tikafi, kuma a gyara, ba ittikafi ba ne da wasu ke faɗa. Malam, zan yi ittikafi. Ya akhil karim, i'tikafi ake cewa. Al-i'tikaf, i'tikafa ya'takifu i'tikafan. Saboda haka za a yi ne a masallaci da ake sallar juma'a, masjidin jami'. Hadithin Hudhaifa da ke cewa ba a yin i'tikafi sai cikin masallatan nan guda uku. Hadisi kuma ya tabbata, Albani ya hasana shi. Babu itikafi in ba masallacin Ka'aba ba, in ba masallacin Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, in ba masallacin ina ne? Madalla. Ya zaka yi da hadisi? Sai mabuta ilimi suka ce abin da ake nufi da wannan la da take kura babu itikafi, suka ce babu kan zo a mataki uku ne. Akwai babu da ke kore samuwa kwata-kwata, babu shi. Misali, la rajula fil bait, ya ba kowa a gidan. Suka ce wannan la tana fa'idantar da babu ne kwata-kwata. To ba ita ce wannan la ta la tikafa ba. La takan zo a ma'ana ta biyu ta fa'idantar da abu bai cika ba ne. Nafiyul kamal kenan. Farko nafiyul wujud, a'a, nafiyul siha tukun. Farko nafiyul wujud, babu shi. Na biyu nafiyul siha, kore inganci. Wanda ya sallah bayan ya san ya yi fitsari, ya ƙi tsarki ya sallah, sallah ta yi? To amma a aikace bai sallan ba? To sai ka ce la salata lahu. To wannan la me take korewa? Tana kore inganci ne. To akwai irin wannan. La ta farko tana kore ba ma kowa ne. Amma nan ba za ka ce ba an yi sallah, practically ya sallah, lakin la sihhata li salati. Suka ce to wancan hadisin wannan la atikaf ba wannan ba ne. Ta ƙarshe la takan zo ta kore kamal. Kamala ce, cikakken abu. Suka ce to shine wannan. Ashe hadisin yana da alaka da muta'alliqun mahdhufin muqaddar munasib. Suka ce takaddirin sa la itikafa kamilan. Cikakken itikafi perfect sai masallaci uku. To wannan ai babu janja kai. In ba haka ba to sai ka hana mu duk duniya itikafi a masallaci kenan. Wa ke damun zuwa Saudiya umra? Ana ta fama da kamata mu muna tsaka-tsaki. Kar ka yi itikafi a masallacin da ake sallah biyar kaɗai. Ka yi a inda ake sallar juma'a. A lokaci guda kuma in Allah ta'ala sa da hali, masha Allah, babban rabo, sai ka je ka yi a harami. Kaga duniya gaba ɗaya ta haɗu. An gane ko? Wannan muhimmi ne. Sai dai kash bana, wayyo Allah, zuciyarmu cike da wato jini da ke ɗiga saboda baƙin ciki, bana babu wannan taron. Ina tuna bara haka bara haka, alhamdulillah ina haramin Makka, alhamdulillah. Har sai na gaya mai 'yan ɗakin mu, sai mutanen Damagaram ne, 'yan uwa, na ce to kun gani ba mu zo zama ba goman ƙarshe. Na tattara ko matsayina, Allah ya min kyautan zama kana kallon harami, ka yi kuka kan zunubinka. Kai ɗin nan ɗan curut firiri fendoro da ba kowa ba. Allah ya baka wannan damar. Duniya ta cika, Larabawa, wasu Maghariba, in za a rabu wasu na kuka da juna. To ina hararo wannan damar bana babu ita. Ban ji ana umra bana. Me ya jawo wannan annobar? To mu tuhumi kanmu fa.
Rashin kirkinmu ya yawa. Fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Saboda haka itikafin nan ka je ka yi a harami, masallacin Ka'aba, sallah ta lokaci guda lada nawa ne? 100,000. A masallacin Madina lada 1,000. Ƙudus 500, 500. Kaga bai yi kama da wani masallaci da za a ko'ina a faɗin duniya ba. To yau wannan dama dai, in dai kila ba 'yan makan ba, ɗaiɗaiku mana babu ita. La ilaha illallah, la haula wala quwwata illa billah, la ilaha illa anta subhanaka inna kunna zalimin. To Allah ya sa haka din ba zai shafi aikin hajji ba. Wala duk fatan mu kenan. Allah, Allah cikin rahmarka da baiwan ga goman ƙarshe mu yi tafurwa da kuka ga Ubangiji, wannan al'amari ya kuranye, bala'in ya kauce, don mu samu haraminmu da masallatanmu gaba ɗaya sake cika da ibada, tun daga juma'o'inmu da masallatanmu sallah biyar, domin al'amari ne daga Ubangiji. Mun kuma sallama ma hukuncin Allah, ba wani makhaluki muke saurara masa ba. Allah ta'ala shi muke kallon nasoshinsa da kuma kiyaye ƙa'idodi da suka kamata. Yan uwa, wannan shine abin da ya samu na tafsirin mu yau. Allah kai mu gobe. Kuna da tambayoyi ne? To shikenan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amin.